Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 44. Allah ya sanyaya masa wannan guyababbiyar zuciyar tasa ta bala'i. Yana driving motar yana ta huci kamar kumurcin baƙin maciji. Jaraba na cin sa da masifa kamar zai ci kansa yake ji saboda tsabar tsiya, har ya isa gidan Ammi. Ya yi hon, hon ɗin ma da masifa ya yi sa. A guje gateman ya buɗe masa, ya shigo da motar cikin gidan. Ko fakin na kirki bai yi ba ya fito ya nufi side ɗinsa, da niyyar ya ɗauki wata ƙaramar wayarsa da ya bari a gidan. Ya bar garin kawai shi ne a ransa, saboda kawai ya ji a ransa ba zai ƙara kwana ma a garin ba, Kano zai tafi. Gwara ya je can baƙin ciki ya kashe shi a can, da dai ya mutu a Kedi. Shi fa duk ya bi ya tsani Kedi, bai fatan ma ya mutu a cikinta saboda maƙiyarsa na Kadunar. A gurguje ya shiga falon shi, nan ya ga wayar ya ɗauka, ya ajiye car key ɗin motar da ya zo da ita ya ɗauko makullin wata motar. Ya fito sai sauri yake yi ya isa ga wata mota dark ash mai mugun kyau, ta fi wacce ya ijiye kyau, ya shige ta ya mata key. Yana ƙoƙarin ficewa a gidan Ammi ta danno da hancin tata motar. Dole Ab'ilal ya koma baya ya jira ta shigo kafin shi ya fice. Tana ganin shi don haka da hanzari ta yi fakin motar ta fito. Yana ƙoƙarin ficewa da motar shi da hanzari ta ce da gateman ya rufe gate. Rufe gate ɗin ya yi daidai yana ƙoƙarin ficewa. Duk ya bi ya ƙagu ya fice a gidan. Kawai mai gadin ya kulle masa gate. Sam bai ankare da cewa Amma ba ce ta ba da umarnin hakan. Ya fito a zafafe da niyyar ya ƙarasa ya zazzaga wa mai gadin rashin mutunci, daman ya tsane shi. Ya ƙarasa zai fara zabga masa rashin mutuncin Amma ta ƙaraso, saboda har zuwa yanzu bai ankare da ita ba. Faɗa na cin sa, idanuwansa sun kulle saboda tsabar tsananin baƙar tijara. Ya buɗe baki zai zabgo wa mai gadin rashin mutunci Amma ta dakatar da shi ta hanyar magana. In ka sake kai magana sai na maka wulaƙanci, ka ji na gaya maka. Ta yi maganar haɗi da tsare gida murya cike da tsiwa da tsananin tijara. Dole Ab'ilal ya dakata da rashin mutuncin da ya so zabgawa mai gadin, saboda muryar Amma da ya jiyo a bayan shi. Cikin hanzari ya juyo bayan shi inda Amma ke tsaye, ya zuba mata ido babu alamar wasa a tattare da ita. Haɗa rai ya ƙara yi zuciya fal takaici ya ce, "Why Amma za ki ce a rufe min gate Ammi? Tafiya fa zan yi zuwa Kano." Ya ƙarashe maganar kamar mai shirin fashewa da kuka. Ba ƙaramin baƙin ciki abin da Amma ta masa ya masa ba. Hajiya Maryam ƙara haɗa girar sama da ta ƙasa ta yi, tana kare masa kallo cikin masifa. Sai yau ne da za ta fita zuwa asibiti da safe ta kula da baya gidan. Ta tambayi mai gadi cewar ya fita ne, mai gadi ya ce mata ai tun ranar da ya zo bai kwana a gidan ba ya fice. Tsabar takaici ya kulle mata kai, ita ga zatonta ma ya koma Kano ne. Ta kira wayar shi ta yi ringing bai ɗauka ba har kira huɗu, duk yana gani ya ƙi ɗagawa. Ai ko hakan ba ƙaramin haushi ya tura wa Hajiya Maryam ba a zuciya. A hasale ta ce, "Ba za ka je Kanon ba don ubanka, wuce mu tafi." Ta ƙarashe maganar tana nuna masa hanyar zuwa side ɗinsa. Ya buɗe baki da niyyar ya yi magana ta ɗaga masa hannu dole ya dakata. Rai a matuƙar harzuƙe ya juyo ya nufi hanyar da ta nuna masa na zuwa side ɗin nasa. Ammi ta biyo shi a baya. Ma'aikatan gidan na kallon abin da ke faruwa. Su ɗan Ustazu da Sulele abin nema ya samu na gulma, nan Sulele ya hau ma ɗan Ustazu gulma, shi ko yana saurare. Daga bisani ya ce masa gulma ba kyau. Bayan sun gama ƙarasawa kenan ba, yana gaba Amma tana bin sa a baya, kuma yana jin alamar tana bin sa a bayan. Har suka iso falon nashi ya zauna a kan two-seater, Ammi ta ƙaraso ta zauna a kan three-seater, sai ya zame ya zauna a ƙasan kafet ɗin tsakiyar falon. Zuciyar shi kamar za ta fashe. Amma ta zuba masa ido. Duk ya rame amma hakan bai sa ta ji tausayinsa ba a wannan karon, saboda in ma ya ramen shi ya sa wa kansa ya ramen. Ɗago ƙwayar idonsa ya yi da suka fara canza launi ya zuba mata su, murya cikin fushi da rashin jin daɗin abin da ta masa yanzu ya ce, "Amma mai yasa kike yi min haka please? Kano fa nake so na je yanzu. Ina da abin da zan yi ne fa." A hasale Amma ta amshe da "Ba za ka je Kanon ba na ce don ubanka. Tunda ba ka da tarbiyya kwata-kwata to dole sai ka zauna a nan na sake maka wata sabuwar tarbiyyar. Kana ji na ko? Kai ƙaramin mara kunya ne ka ji na gaya ma." Ta ƙarashe maganar da ɗan ɗaga murya cikin hasala. Ƙasa da kanshi kawai yayi yana jin abin da take masa yana ƙona masa rai. Dan dai mahaifiyarsa ce kawai bai da yacce zai yi ne. Wai shi za a sake wa sabuwar tarbiyya. Ya maimaita hakan a ransa. Kawai zuciyarsa na tafarfasa. Dan ƙanwar ubanka ina ka je na tsawon kwanaki 4? Ab'ilal na ji amma yayi kamar bai ji ba, kawai yayi ƙasa da kansa sai numfarfashi yake yi kamar mai asma. Nan ko tsabar tijara da masifa ce, "Ba da kai nake magana ba?" Ammi ta ƙara zaburo masa a hasale. Ɗagowa ya zuba mata ido. Da ganin ƙwayar idonta ya san ta fi shi tijara da masifa.
Na ce gidan dangin uban wa ka kwana? Ta ƙara tambayarsa da masifa haɗi da tsananin tsiwa. Kamar ba ya son magana ya buɗe baki ya ce gidan Alhassan na je fa Ammi. Amma ta yi kwafa kawai, ta so a ce Kano ya koma wallahi da sai ta ci masa mutuncinsa fiye da yacce yake tsammani. Ba dai kai ɗan iska ba, na fi ka iskanci ka ji na gaya ma. Mu zuba ni da kai in dai ba za ka bi zaɓina ba za ka sha wahala. Wato fushi ma kai ka tafi gidan Alhassan ɗin ko? Ta ƙarashe maganar haɗi da yin kwafa. Ab'ilal ya yi shiru kawai zuciyarsa na ƙara tafarfasa, yayin da ƙwayar idonsa ke ƙara kaɗawa. Ƙara yin kwafar Amma ta yi, ƙwayar idonta na kan Ab'ilal. Ta ci gaba da magana, yau ɗin nan ina so ka sa a kawo sabuwar mota irin ta mata, ta wannan shekarar nake so mai kyau da mai tsada sosai. A kawo ta cikin gidan nan yau nake buƙata. Da jin yacce take maganar ka san umarni take badawa ba neman shawara take yi ba. Ɗagowa Ab'ilal ya yi fuskar shi ɗauke da neman ƙarin bayani. Ya san dai in kuɗi ne Amma na da shi da za ta sayi mota, motoci ma ba mota ba. Sannan gidan da motoci da yawa, wasu ma ba a hawan su. Yanzu kuma ta zo tana maganar a kawo sabuwar mota gidan, me za a yi da ita? Ab'ilal ya yi tambayar. Ƙwayar idon shi na kan Ammi. Hajiya Maryam ta gallara masa harara kana ta ce me kake yi da taka motar? Ab'ilal ya yi jim kana ya ce ai na ga ga motoci a gidan nan da yawa ba a hawa. Kuma ma Amma ai na ga ke ma za ki iya sawa a kawo motoci gidan nan. Mai yasa dole sai da aka gaya min please? Amma da ke sauraron sa takaicinsa ya ƙara rufe ta. Wato tuhumar ta ma yake yi cikin rainin hankali. Saboda kai ke da haƙƙin siyan wannan motar tunda matarka ce za ta hau. Amma ta ba shi amsa da tsiwa. Baƙin ciki da takaici da tsantsar haushi suka wa zuciyarsa dirar mikiya saboda kalmar da Amma ta ambata ta matarsa. Wace ce matata kuma? Ya tambaye ta babu kunya a idonsa. Amma ta ƙara watsa masa harara ta ce ban sani ba mara kunya. In baka san wace ce ba a yanzu ne za ka san wace ce ai. Me kake ci na bakinka yana zuba? Da masifa ta yi maganar haɗi da zare masa ƙwayar idonta mai cike da tsiya. Ɗauke kansa ya kawai duk sai ƙara tsanar yarinyar yake yi, saboda ya san saboda ita ne Amma ke masa cin mutuncin nan. Duk ta bi ta takura masa. Za a kawo motar ko ba za a kawo ba? Amma ta tambaya da muryarta mai cike da tsantsar jaraba. Murya a sanyaye Ab'ilal ya ce za a kawo ko zuwa gobe ne. Amma ta hayayyaƙo ta ce yau ɗin nan za a kawo ta kana ji na ko? Ab'ilal ya ɗaga mata kai kawai, yayin da baƙin ciki ke cin sa. Kwafa Amma ta yi ƙwayar idon tana kansa ta ci gaba da magana cikin isarta da ta dama tasa ta shanye. Sannan ka je Dubai ka haɗo akwati na amaryarka, tunda auren sunna kuka yi kuma na gata ne, ba wai bilis za ka ci ba. Sai ka yi akwatuna na alfarma, ƙananan kaya su fi yawa kana ji na ko? Tunda ta fara maganar ya ɗago ya zuba mata ido a ranshi yana cewa wannan ne kuma ba zai yiwu ba, shi ba ɗan iska ba ne da zai haɗo mata wani kayan akwati, har da wani ƙananan kaya, sai ka ce an gaya wa Ammu shi kawalin namiji ne. Da ta dire ya ɗauka da cewa gaskiya ni ban shirya zuwa Dubai ba wani haɗo akwati. Hajiya Maryam ta ƙara haɗa rai ba ma mai kama da wargi a tattare da ita ta kalli Ab'ilal ta ƙara sakar masa harara ta ce, ai daman ni ban so ma ka shirya zuwa Dubai ɗin, don haɗo lefen ai za ka je. Kuma dolen ka ka je ka ji na gaya maka. Ab'ilal ya hasala ya zo wuya, shi fa babu wanda zai sa shi zuwa wata banzar Dubai. Gaskiya Amma sai dai ki yi haƙuri ni ba zan je ba gaskiya. Na ga ma ba fa ni na ce ki min auren nan ba fa, balle har in yi wani akwati. Ki yi akwatin mana kawai Amma tunda ni ba son ta nake yi ba. Babu tsoro a idonsa ya faɗi. Hajiya Maryam ta saki baki tana kallon sa yana maganar ba alamar kunya balle alkunya a tattare da shi. Don ubanka kuma sai ka siyo su nan da kwana 2 na baka wallahi. Tun muna mu biyu ka ji na gaya ma. Ta ƙarashe maganar haɗi da miƙewa tana ta masifa. Don ma na nema maka sauƙi na ce Dubai, in ka sa tsiya sai in lula ka da nisa kana ƙaryar iskanci ne mara kunyar banza kawai. Ta ƙarashe maganar haɗi da fara takawa a falon, tana shirin ficewa. Ab'ilal ya bi ta da ido. Shi da kanshi ya san tunda ta faɗi dole ya yi. Takaici ya ƙara rufe sa. Har ta kai bakin ƙofar fita falon ta juyo ga Ab'ilal. Fuska babu alamar wasa ta ce don ubanka in ka cika ka haifu da ruwan Katsinawa kar ka yi abubuwan da na lissafa maka, a kuma lokacin da na baka don Allah kada ka yi. Ka ga inda mai raba ni da kai a Najeriya. In kana ƙaryar iskanci ne ka kuskure ni ka ga yacce za mu karke ni da kai. Ab'ilal ya bi ta da ido kawai shi kansa ma ke masa ciwo, ga kuma takaici na cinsa. Zuciyarsa sai uban tururi take yi. Ta kai hannu za ta buɗe handle ɗin ƙofar falon, ta ƙara juyowa ta kalle sa.
Ta watsa masa harara. Ya yi hanzarin yin ƙasa da kansa. Murya babu alamar wasa ta ci gaba da cewa, "Da Allah in ka haifu da ruwa da jinin Katsinawa ka bar gidan nan zuwa Kano ka ga yacce zan yi maka kaca-kaca. Kai ba za ma ka koma Kanon ba, in ko ka bar gidan nan da niyyar ka tafi Kano, in ranka ya yi dubu wallahi sai na ɓata maka shi." Tana gama faɗar hakan ta fice a falon. Ab'ilal da kansa ke ƙasa ya ji fitarta ya koma ya kwanta nan ƙasan kafet ɗin. Zuciyarsa na masa suya, yayin da yake ta tururi shi kaɗai kamar tafasasshen ruwan zafi. Dole in rabu da yarinyar nan, ya faɗi haka a bayyane. Zuciya fal takaici da ɗimbin tarkacen kayan tsanar yarinyar, ya san duk a kanta ne Amma ke masa hakan. Da ya rabu da ita ai shi kenan ya huta. Rintsa idanuwansa ya waɗanda ke masa yaji kamar an zuba masa barkono. Duk tsabar baƙin ciki ne da ɓacin rai da takaici, ya sa idanuwan nasa ke masa zafi. Tana fitowa daga falon, inda motar ta take ta nufa. Ta buɗe gidan gaba mazaunin mai zaman banza. Ta ɗauki handbag ɗinta da wata madaidaiciyar leda mai ɗauke da magunguna. To.